Shi yasa yana daga cikin arziki da Allah zai maka a rayuwa shine ka ga gaskiya, ka kalle ta a gaskiyan kuma ka bi ta. Ka ga ƙarya, a nuna ma ƙarya kuma ka ganta a ƙaryar kuma ka ƙaurace mata. Wannan ba ƙaramin arziki Allah ke ma mutum. Wani ko nasiha, wannan ko nasiha za a mishi sai ya tunzura. Ko nasiha, abinda kuma za a mai nasiha nan shi ma ya san ba daidai ba ne. Ya san ba daidai ba ne. Kar ka yadda, malam, duk inda za a gaya ma gaskiya, ko mai gaya ma gaskiyan yana yi ta fiskar da bata dace ba, in dai gaskiya ne, ka yi haƙuri ka zauna da shi. Mafi munin zama shine ka zauna da wadda ba zai iya gaya ma gaskiya ba. Mafi munin zama, ka zauna da wadda ba zai iya gaya maka gaskiya ba. Duk mutumin da ka san in kai ba daidai ba zai gaya ma gaskiya, ka yi haƙurin zama da shi, ko da baka jin daɗin yadda yake maka. In dai zai iya gaya ma gaskiya, ka yi haƙurin zama da shi. Ka kuma ma kanka tarbiyyar karɓan gaskiya duk yadda take. Mutum ne a cikin mutane, ka yi ba daidai ba, sai ya ce abin da ka yi ba daidai ba ne, kaza, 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 kaza. Idan ya yi ne don ya tozarta ka, ya yi wa kansa. Amma in abin da ya faɗan gaskiya ne, ka ɗauka ka yi aiki da shi. Jama'a, mun fahimta? Kar a faɗi gaskiya ka ce wai don ba a zo maka da uslubin da ta dace ba, ba za ka karɓa ba. A'a, in dai gaskiya ce, ka yi amfani da gaskiya. In dai gaskiya ce, ka ɗauke ta a gaskiya. Shi wadda ya yin, in ya yi ne don ya tozarta ka, ai shi da ubangijinsa. Shi ne za ka ji ana cewa, "Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'a, wa arinal batila batilan warzuqna ijtinaba." Allah ka nuna mana gaskiya a gaskiyanta ka ba mu ikon binta. Allah kuma ka nuna mana ƙarya a ƙaryanta ka ba mu ikon ƙaurace mata. Ba ƙaramin arziki ba ne. Duk wanda zai zo ya nuna maka ya ce abu kaza ba daidai ba ne, ba daidai ba ne, yadda ya kamata shine shi ya yi nasihar a yadda ya dace. Amma kar ka ce don bai yi a yadda kai kake so ba, ba za ka ɗauka ba, za ka ɓarar.
Ah oui, papa, maman, cher honorable, chère excellence, votre satisfaction est notre devoir. Voici la solution rapide pour toute activité de transaction immobilière à Maradi. À Maradi. Pour l'achat, la vente et la mise en location de vos biens, meubles et immeubles, contactez Abdelrazak Mekassat, intermédiaire de vente ou d'achat de maisons ou parcelles à Maradi, au 96 39 78 21. Vous avez une parcelle, un terrain, une villa, une concession à vendre à Maradi? Voulez-vous acheter une maison ou une parcelle à Maradi? Abdelrazak Mekassat, le démarcheur, vous propose également des maisons ou des parcelles à vendre à Maradi à des prix abordables pour tous. 200 mètres carrés, 250 mètres carrés, 300 mètres carrés, 400 mètres carrés, 500 mètres carrés, 600 mètres carrés, au quartier Ali Dantsoho, quartier Zaria, quartier Bourja, lotissement Fara'a, lotissement Tudun Bugaje, lotissement Tsibiri, lotissement Jaratawa, route Tarne, route Adarawa, zone traditionnelle et bien d'autres lotissements en cours. N'hésitez pas de contacter Abdelrazak Mekassat au 96 39 78 21. N'oubliez pas de vous abonner sur notre page Facebook Maradi 24 TV pour ne rater aucune de nos prochaines différentes offres. Abdelrazak Mekassat, le partenaire idéal des bonnes affaires à Maradi.